Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Masauraranmu, a cikin wannan shiri namu wani laƙani ne zan bayar wanda za mu kwashi romo daga raɓasasa domin ni na samu lada ko ma ku samu lada, mai ɗaukan nauyin wannan shiri shi ma ya samu lada, da kuma duk wanda ya je aiki da shi mu samu ladan aikin da ya yi da waɗannan falala guda 50 da na tato daga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga su kamar haka. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta qul huwallahu ahad sau 10 a jere, Allah subhanahu wa ta'ala zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya to in haka ne za mu yawaita faɗar hakan da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine mai yawaitawa, Allah shine mai tsaftacewa. Wannan yana cikin Alsilsila Sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da sanadi ingantacce. Da haka wannan hadisi kenan yayi magana akan falalar mutum ya zauna ya karanta qul huwallahu kafa 10, Allah zai gina masa katafaren gida aljanna. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa da haske har zuwa wata juma'ar mai zuwa, yana cikin haske, yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi. Wannan yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar karanta Suratul Kahfi duk ranar Juma'a. Da haka mu tashi mu karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, za mu samu haske da alheri da annuri da farin ciki har zuwa wata juma'a mai zuwa. Hadisi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, Allah zai tsare shi daga fitinar Dujal. Yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Da haka wannan hadisi falala uku ya kawo. Falala ta farko, falala haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Falala ta biyu, zai zame wa mutum tsari da kariya daga Dujal da fitintuninsa. To in ko za a tsare ka daga fitinar Dujal, ragowan fitintunin da ba su kai na Dujal ba, to su suka fi cancanta a tsare ka daga gare su. Sannan kuma gashi falalan karanta Alkur'ani din, ga kowane harafi akwai lada 10. Hadisi na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Shi ma yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falala karanta Ayatul Kursiyu bayan sallolinmu guda biyar na farilla. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo za ka kwanta a kan shimfiɗarka da daddare, ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna har zuwa ta. Wannan zai tsare ka daga shirka. In ka mutu a wannan dare ba za ka mutu mushriki ba. Shi ma na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falalar karanta Qul ya ayyuhal kafiruna lokacin da mutum zai kwanta bacci. Alherin da ke ciki kuma za a tsare shi ga barin shirka a lokacin mutuwarsa. Hadisi na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwala, bayan ya ƙara alwala kaf sai ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, futiha lahu thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha sha'a. Wanda duk ya ƙare alwala sai ya karanta wannan addu'a ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirina, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga aljanna. Yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar kyautata alwala da kuma karanta wannan addu'a bayan an ƙare alwala, kuma ga ladan da za a samu shine za a buɗe wa mutum ƙofa aljanna guda takwas, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga. Hadisi na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya alwala bayan ya ƙare alwalarsa tsaf sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Za a rubuta wannan a cikin wata takarda, sannan a sa su tamfi a rufe, ba za a buɗe ba sai ranar alkiyama zai ga alherin da Allah zai masa sakamakon haka. Wannan yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 8, wani sahabi yake cewa wata rana muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wane ne a cikin ku yake faɗan wannan kalma? Sai wannan mutumin ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai ya ce, na yi mamakin wannan kalma da ka faɗa, an buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya saboda wannan kalma da ka faɗa. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, tun daga wannan rana kullum sai na faɗi wannan kalma, ban taɓa tsallake wata rana ko wani lokaci da ba na faɗar wannan kalma ba. Wannan hadisi ya mana magana akan falala waɗannan kalmomi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Imam Muslim ya rawaito shi. Na tara ya ce, wata ran mun kasance muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da annabi ya ɗago daga ruku'u sai ce, sami Allahu liman hamidahu. Sai wani mutum cikin sahabbai ya ce, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Da aka yi sallama sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiwayo ya ce, wane ne ya faɗi wannan? Sai wannan sahabi ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ga mala'ika 30 da ‘yan kai suna ta gaggawar wa zai rubuta wannan da farko ya kai wa Allah. Wannan yana cin a cikin Sahihul Bukhari. Da haka wannan ya nuna mana falalal faɗar in an ɗago daga ruku'u ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Na 10, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sallah raka'a 12 ta nafila tsakanin dare da rana, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan hadisi ya nuna mana falalar yin raka'a 12 a kullum, Allah zai gina wa mutum gida a gidan aljanna. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'us Sagir. Na 11, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kiyaye yana yin raka'a 4 ta nafila kafin sallah azahar da kuma raka'a 4 ta nafila bayan sallah azahar, Allah zai haramta masa shiga wuta. Wannan hadisi ya magana akan falalar yin nafila raka'a 4 kafin azahar da yin raka'a 4 bayan azahar. In ka hada da azahar din ya zama raka'a 12 kenan, to Allah zai haramta maka shiga wuta. Yana nan a cikin Sahihul Jami'us Sagir. Na 12, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan wanda ya sallah raka'a 4 kafin la'asar. Wannan hadisi ya yi magana akan falalar yin raka'a 4 kafin kai sallar la'asar. In ka hada da la'asar ɗinka ya zama raka'a 8. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 13, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake karanta ayoyi 10 da daddare ba za a rubuta shi cikin gafalallu ba. Wanda yake karanta ayoyi 100 da daddare za a rubuta shi cikin ƙanitina, wato masu bauta ga Allah. Wanda yake karanta aya 1000 kullum za a rubuta shi daga cikin masu arzikin lahira. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Da haka wannan hadisi falala ne na karatun Alkur'ani, ko da aya 10 ka dinga karantawa ba za ka gama gafalalle ba. In kana karanta aya 100 za ka zama cikin masu ibada. In kana karanta aya 1000 za ka wayi gari cikin masu arziki. Hadisi na 14, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum ya sallar nafila ta inda ba wanda ke ganin sa, ya shiga duhu ya yi sallar nafila, to ladan da Allah zai bashi sai ya ninka masa sau 25 in wani ya ganshi. Wato ka yi sallah a cikin duhu ko a cikin ɗakin da ba mai ganin ka, kuma ka kyautata ta, Allah zai ninka maka lada 25 fiye da ka yi a gaban jama'a suna ganin ka. Da haka wannan hadisi yana nuna mana falalar yin sallah a ɓoye da kuma ladan da za a samu mai yawa akan haka. Yana nan cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 15, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sallar duha, wato sallar walaha, sallar hantsi raka'a 4, kuma ya raka'a 4 kafin sallar azahar, Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljanna.
Wannan hadisi ya magana akan falalan sallar duha, wato walaha raka'a huɗu, da kuma yin sallah raka'a huɗu kafin azahar. Allah zai gina mutum katafaren gida a gidan aljanna. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 16, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda suke cika sahun farko, waɗanda ba sa barin wata ƙofa a cikin sahu sai sun cika ta. Duk wanda ya ga wani ɗan kafa a cikin sahu ya je ya cike gurin, Allah zai ɗaukaka darajarsa da ƙimarsa da martabarsa. Yana nan a cikin Alsilsilatu Sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan hadisi ya yi mana magana akan falalar daidaita sahu da cika sahu da kuma zuwa masallaci a sallar jam'i da garaɓasar da za a samu. Na 17, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani bawa da zai yi sujjada ga Allah sujjada ƙwaya ɗaya sai Allah ya rubuta masa lada, ya kuma kankare masa zunubi, ya kuma ɗaukaka masa daraja. Ku yawaita sujjada. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar yawaita sujjada ga Allah subhanahu wata'ala da kuma garaɓasar da mutum zai samu idan yana yawaita sallar nafila. Na 18, sannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sallar asuba a cikin jam'i sannan ya zauna yana ta ambaton Allah bai tashi daga inda ya sallar ba har sai da rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu salatul walha, za a rubuta masa kamar yayi haji cikakkiya, kamar yayi umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, haji cikakke, haji cikakke, haji cikakke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita. Duk wanda ya sallah asuba kuma ya zauna a inda ya salla asuban, ya ta ambaton Allah, ya ta ambaton Allah har rana ta fito yana nan, sannan ya salla raka'a biyu, zai samu wannan garaɓasa. Wannan yana a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 19, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi sallah 40 a cikin jam'i, wato kwana 8 jam'i bai tsere masa ba, ya yi kwana 8 a jere sallolin nan guda biyar duk da shi ake kabbara harama, to Allah zai rubuta masa kuɓuta daga masifu guda biyu. Na farko, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Sannan na biyu, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga munafunci, ba zai mutu munafiki ba. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Sannan na 20, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallar da Allah ya fi so mutum ya yi sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i. Wato wannan abin da Allah yake so ne, in mutum yayi abin da Allah ya fifita, yayi abin da Allah ya fi so, wanda kuma yake yin abin da Allah ya fi so, Allah zai so shi. Da haka wannan hadisi ya magana akan falalar samun sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i, yana cin Alsilsilatu Sahiha. Na 21, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, subhanallahi al'azim wa bihamdihi, za a dasa masa wata bishiya a gidan aljanna wanda zai dinga tsinkar alherinta. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan yana nuna mana falalar yin wannan kalma ko faɗar wannan kalma ko da su ɗaya ne, subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Na 22, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda ya faɗi wannan a wani majalisi ko wajen hira ko wajen zama, za a rubuta a ajiye har sai ya samu ladansa a wajen Allah ranar alkiyama. Wanda kuma ya karanta ta a majalisin da ake hira ake yin shirme, in ya karanta wannan zai zame masa kafara bisa kurakuran da ya aikata bayan ya tashi daga wannan guri. Haka wannan hadisi yana nuna mana falalar duk inda mutum ya zauna zai tashi, to ya karanta wannan addu'a, in abin alheri ya a gurin ya ƙara masa daraja, in kuskure ya a gurin ya ɗauke masa zunubi. Na 23, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa faɗar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tana girgije wa mutum zunubi kamar yadda bishiya take girgije ganyenta yake zubowa ƙasa. Haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa, kamar yadda in an yi iska ganyen da ya bushe yake farfaduwa daga kan bishiya, haka shi ma zunubinsa zai dinga karkadewa. Subhanallahi Walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Da haka mutum maimakon ya zauna hira, ya ta faɗa wannan kalma a mota ne, a babur ne, tafiya kake, a ofis ne, a kasuwa ne, kai ta yin wannan, zaka samu wannan lada. Na 24, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya gajiya ba zai iya tarawa kansa lada 1000 ba, to yayi subhanallahi sau 100, sai a rubuta masa lada 1000 ko a kankare masa laifuffuka guda 1000. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Imam Suyuti ta haƙiƙin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 25, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah ya zaɓi kalmomi guda huɗu, ma'ana wanda ya nace musu zai gamu da alherin duniya da lahira. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda ya ce subhanallah za a rubuta masa lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce Allahu akbar za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce la ilaha illallah za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya faɗi haka a zuciyarsa za a rubuta masa lada 30, a kankare masa zunubi guda 30. Haka wannan falalar waɗannan kalmomi ne kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 26, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bana gaya maka wani dashe da za a maka a gidan aljanna ba wanda ya fi haka alheri? Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a dasa maka bishiya a gidan aljanna da kowace kalma ƙwaya ɗaya da ka faɗa ɗin nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 27, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya rowa da kuɗi bai ba da shi sadaka ba, kuma ya rowa da daddare bai tashi ya yi tsayuwar dare ba, to ya lazimci wannan kalma sai ta tsaya masa a matsayin sadaka, ta tsaya masa a matsayin tsayuwar dare. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ta faɗa wannan sai ya zama a bakacin kuɗin da bai bayar ba, a bakacin daren da bai yi tsayuwar dare ba, ga wanda ba shi da halin kuɗin ko ba shi da halin tsayuwar daren. Na 28, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya shiga kasuwa, da zai shiga kasuwar sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli.